Kar ki ɗauka zaki mallaki miji a haka. Barkanku da zuwa a cikin shirinmu mai taken. Shin kun san amfanin Minanas da kuma ingancin Minanas? Ku biyo mu cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe don ku ji wani irin abubuwa ne Minanas yake ingantawa da kuma lafiyar ɗan adam. Kada ku manta, idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu, ku danna mana alamar nan ta subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin shine zai ba ku damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan har kin cika mace kuma kin san menene rayuwarki kuma kin san menene kanki, to tabbas Minanas yana da matuƙar amfani wajen taka rawar gani ga rayuwarki, more especially ma'aurata. Abu na farko da zan fara gaya muku a nan shine Minanas yana amfani ko ta ina da kuka sani, yana da matuƙar inganci, mu riƙa amfani da shi. Minanas yana nan kamar yadda kika san zaki sha kanamfari ya bi duk inda jini yake a cikin jikinki sannan ya miki amfani. Haka Minanas yake, yadda idan kika sha zai bi jininki ko kuma ya bi jininka, ya wanke maka duk wata cuta da take cikin jininka. Minanas yana da matuƙar inganci yadda ya kamata a ce muna amfani da shi da ma dai sauransu. Abu na farko da Minanas yake yi a nan kuma yake matuƙar magancewa shine Minanas yana magance wato wannan ƙurajen ta mahaifa. Shan Minanas yana da matuƙar inganci ta magance wannan matsalar ta ma dai sauransu. Minanas abu na biyu da yake yi, Minanas yana maganin wato mantuwa. Idan mutum yana da matsalar wato yawan mantuwa, yanzu zaka yi abu anjima kuma sai ka ji ka manta. To insha Allahu rabbi ka yi amfani da Minanas, wato ka sa Minanas cikin zuma sannan ka riƙa shan ta. Yana da matuƙar amfani da kuma fa'ida yadda zai magance maka wato matsalar nan ta mantuwa. Yes, because akwai mutane da dama da suke fama da wannan problems ɗin. Abu na uku a nan shine Minanas yana magance matsalan rashin bacci. Akwai mutane da dama da suke fama da matsalar rashin bacci. So idan kana son ka kasance kana son ka riƙa yin bacci ko kuma time ɗin da kake son ka yi bacci ko kuma magance matsalar nan wato ta rashin bacci, so zaka ɗauki Minanas sannan ka sa shi a cikin Lipton, ka sha shi sannan ka je ka kwanta. Insha Allahu kaɗan ba da lokaci kaɗan zaka je ka fara jin wannan baccin. Minanas ba kamar wasu abubuwa ne da kuka sani ba. Minanas shan shi a lokacin yake amfani da ma dai sauransu. Abu na uku da Minanas yake amfani a nan shine Minanas yana da matuƙar inganci a lokacin da mutum yake son ya wato matsalar nan ta wato infection. Minanas yana da matuƙar taka rawar gani wajen magance matsalar nan da ake cewa infection. Yeah, I hope you guys kun san menene infection. Yes. Abu na uku a nan shine Minanas yana magance matsalan, oh sorry, ba abu na uku ba, I'm sorry guys. Abu na gaba shine Minanas yana magance wato matsalan nan ta bushewa. Mata da yawa sukan kasa ba su san ma menene mai matuƙar fa'ida game da wato Minanas ba. Minanas yana da matuƙar inganci ga ɗiya mace, more especially masu aure har da ma marasa auren, 'cause ita cuta a bata kaɗan. Yes. So kamar yadda kika sani kike amfani da wato season cube a kitchen ɗinki, to haka yake da matuƙar amfani ki kasance kina da Minanas. I hope mata 'yan uwana sun fahimta. Minanas yana da matuƙar inganci, zaki iya haɗa shi da wato Lipton da kuma kanamfari sannan kuma ki sha shi a lokacin zaki fara ganin amfanin shi da kuma fa'idar shi da kuma amfanin shi baki ɗaya. So kada ku manta ku ci gaba da danna mana alamar nan ta subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Thank you.